Al'umma, ban taɓa ganin mutum da farin jini irin na Bazoum Muhammad ba tun da nake, domin wannan bawan Allah sun raba shi da mulki kuma sun kulle shi. Kullum suna faɗin aibinsa, amma wallahi masoyansa kullum daɗa daɗuwa suke yi. Bawan Allah nan an ce ya ci amanar ƙasa kuma an kasa kai shi kotu. Ana aibata shi ne saboda masoyansa su ragu, amma kullum ƙara daɗuwa suke. Kai, alhamdulillahi, sai Bazoum, sai Bazoum. Gobe da rana da daddare ba za mu taɓa daina ƙaunar bawan Allah nan ba, domin ƙaunarsa a cikin zuciyarmu take, kuma muna son sa. Ko me za a mana, mun yadda, mun yi sticking cewa Bazoum Muhammad alkhairi ne ga al'ummar mutanen Nijar, sannan kuma alkhairi ne ga talakawan Nijar. Muna kuma fatan insha Allah nan ba da jimawa ba, bi iznillahi ta'ala, muna roƙon mai sama zai kuɓutar da shi daga ƙangin da yake ciki. Ala aƙalla Bazoum Muhammad ɗan ƙasa ne kamar kowa. Idan an raba shi da mulki, to a bar shi ya rayu yadda kowa yake rayuwa, kamar yadda kowa yake rayuwa a Nijar. Ba za mu taɓa daina ƙoƙarin cewa a saki bawan Allah nan ba. Wannan shine magana na gaskiya.
Ina muku fata alkhairi da fata ana cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan dare na Asabar, alheri da ke cikin wannan dare. Allah mai rahama mai jin kai, Allah ya tsara mana da dukkan alkhairin da yake ciki. Aksan haka Allah kare mu da kare shi, albarka annabi da alqur'ani. Ina ma lokacin musulmin duniya fatan alkhairi, fata ana cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah. Agolan uwar rara ya saki wani bidiyo. To wani jama'a, da Allah ya furta da wannan bidiyo. Wani jama'a, ina so ku tattace mini, ku ne zaka wada a comment zan mu haɗe da ku. Kuma a yi liking, a ƙara fartajen bidiyon nan ya fita. Da Allah jama'a, kai wannan bidiyon yana da muhimmanci sosai. Wai zanga-zangan nan da agolan uwar rara ke hudi, wai a cikin Nijar ne ake zanga-zangan nan ko a Najeriya ne ake zanga-zanga? Ko kuma a AES ne ake wani zanga-zanga ta a saki Bazoum, ko kuma a ECOWAS ne ake? Na ga duka daga cikin biyun nan da huɗu babu wata alaka tsakaninmu da su. Ko ni dai abin da nake gani, in a Nijar, in a Najeriya ne kuke alaka, kuke zanga-zanga ta a saki Bazoum, yau aikin banza kenan wannan, ai aikin banza ne wannan. Kafar ban. To in a AES, in a ECOWAS ne ake, me ya gama mu da ECOWAS mu? Me ya gama mu da ECOWAS? ECOWAS da ai muna mun huta mun ce muku ƙungiya ce wadda take da ra'ayin Turawa, mu ba mu cikin wannan ra'ayin kuma. Mu masu neman yanci ne, kuma mun sami yancin mu. Yanzu a Najeriya ne ake wannan zanga-zanga. Yanzu saboda Allah wasu 'yan Najeriya sun san ciwon kansu. Yanzu wani ɗan Najeriya sun wasu su daga ciki, ba duka ba, wasu daga ciki. Yanzu wanda suka so wannan zanga-zanga, saboda Allah sun san ciwon kansu. Yanzu su inda sun san darajar kansu, sun san darajar ƙasar su, sun huto su yi zanga-zanga na dalilin a saki wani wanda bai maka maganin komi. Kaga na farko ba shugaban ka ba ne. Na biyu ba ɗan ƙasar ka ba ne. Na uku ba ƙasar ka yi karatu ba. Ba ƙasar ka yi shugabancin ƙasa ba, ƙasar ka ba aka zaɓe shi. A'a, sai da 'yan ƙasar Nijar ne suka zaɓe shi, suka hauda shi, kai ka gan shi. Yanzu saboda Allah a nan akwai hankali? Yanzu mutumin da yake da uwa can cikin daji, ko yake da uba cikin daji, ko yake da ɗa cikin daji, ko yake da wa ko ƙani, ko matar shi tana suna can an yi garkuwa da su, sai an kai kuɗi a huɗu, ya huto ka ga yana zanga-zanga akan wani, eske mutumin ya san ciwon kanshi? Yanzu a nan akwai sanin ciwon kai? Dan jama'a, ni ku a magamu a comment. Wai wanda suka yi wannan abun, wannan ba ɗan ƙasar su ba ne. Yanzu wanda yake cikin wannan larurin na faɗa da yaƙi, Boko Haram can, kidnapping can, kuma an kama uwayenku, an kashe mutane. Wai dan Allah, dan Allah, dan Annabi, a bisa kan wannan ne ya kamata shi a matsayin shi na ɗan matsayin sa na 'yan Najeriya su huto su yi zanga-zanga a bisa kan wani abu? A'a, ko kuma akan abin da bai shahi su ba. 'Yan Nijar ne ya kamata su huto su yi magana akan wannan. Kai ma ka je ka yi magana akan abin da ya yanzu dan Allah na Annabi, in mun yi magana ku ce mu jahilai ne, mu ban mu da hankali, ba mu san abin da muke ba, hankalin raƙun magarin. To yanzu daga nan cikin wannan abubuwan guda uku, da jahilcinmu, da raƙummancinmu, da ban mu da kirki, ban mu da hankali, yanzu wa'annan duka abubuwan da aka faɗi akan suwa suka tabbata? Yanzu wanda aka ta aka mai ake garkuwa da uwayensa da ubansa da ƴan uwan shi, dan Allah bai yi fito ya nuna rashin kishin shiga abin da ake ba, musamman yanzu wannan gwamnatin wadda take shan jini, take bin talakawa tana kashe, take kwashe duk wani arziki take kaiwa kudu, suke kashe duk wani kamfani wanda ya kamata arewa ta kware da su, aka kai su kudu.
Bai san ciwon kanshi ba, ya zo yake magana akan wani shugaban da bai taɓa maka magani ba, wanda ko Ubangiji Allah ba zai taɓa kama ka ba da laifin ya kyautata maka ko bai kyautata maka ba, a matsayin ka kai da wanda ba ɗan ƙasar shi ba. Yanzu a ina sanin ciwon kai anan? Dan Allah dan Annabi ku gaya mini nan ku ƴan comment. Yanzu anan akwai sanin ciwon kai, akwai sanin darajar kai ga wanda kake ga matsalar da ta dame ka ba kai maganin ta ba, kana matsalar wani wanda wani wuri wanda kai baka da yanci a can, kai baka isa ba ko sakin aka ka shiga ka amshi ka yi maganin abin nan. Jama'a, magana ta hankali a yau ku za ku faɗi mu ne jahilan ko su ne jahilan? Mu ne masu hankalin raƙuma ko su ne masu hankalin raƙuma? Mu ne ban mu da hankali ko su ne ba su da hankali? Yanzu duk wanda yake da wannan kashin a gindi bai je bai wanke kashin shi na gindi ya je ibada kirki, yake hangen wani a can daban wanda bai isa bai maka maganin komi, kuma babu wata alaka tsakaninka da shi, babu wani abin da zai iya kyautata maka. Allah ba zai taɓa kama shi da laifin bai kyautata maka ba. To me amfanin yin zanga-zanga a matsayin wanda ake ce shi ba jahili ba ne, yana kallon shi kanshi wayayye ne akan abin da bai shahi shi ba? To in muka yanzu da Allah duba wannan agolan uwar rara har ya hutu yanzu ya taɓa yin ya hutu ya yi magana a bisa mutanen da suke cikin daji mana. Uwayenku wanda suke a suke can suke kangarme, ba me yasa ba kawai magana a kansu ba? Yanzu kwanan da aka kama wani malamin addinin musulunci, ake ta raɗe raɗin ya mutu, ci aka ya niyan juyin mulki, kuma alhali ƙarya ce. Gashi nan yanzu an naji cewa ma wannan malamin mai albarka ya tayi wurin shi ya ga shi sun yi magana, na ga hotunan ma an turo mini. To muna mushi fatan alheri. Yanzu a irin wannan abin ya kamata kai abin da ya shahe ka na ƙasar ka shi ya kamata yanzu, saboda Allah yanzu ana akwai wayewa, dan Allah akwai waye, akwai abin da zan hutu in haɗi akan abin da bai shahe ni ba. In hutu ina zanga-zanga a saki wani mutum wanda ba ɗan ƙasata ba, an zanga-zanga a kan shi, kuma alhali ni ga na wucan ana kashe su, ana ci musu mutunci, ana wulaƙanta su, ana biyan kuɗi a kansu, an hana noma, an hana neman karatu, an hana ni ziyara, duk wata kwanciyar hankali, wani jin daɗi duk da da nake da shi yanzu babu. Kuma gwamnatin nan har yanzu na ci gaba da wani abubuwan bata fasa ba. Amma na ɗauke kaina daga dukkan irin wannan abin, na ta ina kai shi wata ƙasar da abin da bai shahe ni ba. Yanzu dan Allah jama'a, a nan akwai hankali ko babu? Wasu daga cikinsu, amma kun ga waɗanda suka fito wani zanga-zanga, billahi allazi la ilaha illa huwa, mai hankalin kirki, tunda duk abin da ba zai taɓa maka magani ba, me amfanin yin shi? Duk abin da ba zai taɓa kyautata maka a rayuwa ba, kula shin menene kake? To kun ga sakarcin ku ko? Wannan dai kun tabbata sakararru. Agolan uwar rara, kai da mutanenka da kake haska ku, duk kun haska asara da zanga-zangar ku da kai bidiyon ka sheƙi ne, iska ce abin sheƙiya kawai, haka take taya a banza. Mu ko ganin ku ban mai, billahi lazi la ilaha illa shari'a take da kai ba ma abin da mu ga muku. Salamu alaikum jama'a, ina muku fata alheri. Ai farta wannan bidiyon.